Mai girma shugaban ƙasar Najeriya, Shugaba Bola Ahmed Tinubu, ya kawo wannan tsari saboda ya nuna tausayinsa da kuma tarayya tsakaninsa da al'umman Najeriya. Don haka yake so ya kawo tallafi saboda wannan lokaci ne da mutane za su yi tafiye-tafiye don su gana da 'yan uwansu saboda lokacin hutu da lokacin bikin Kirsimas. Sai ce zai sa tallafi a wajen jirgin ƙasa. Jirgin ƙasan nan muna aiki daga Kaduna zuwa Abuja, daga Lagos zuwa Ibadan, daga Warri zuwa Itakpe. Wayanda duka suka shiga jirgi a wayannan lokuta a wayannan garuruwa, shugaban ƙasa ya ce su shiga kyauta. Sai ya dawo kan masu mota. Masu mota saboda yawan ƙungiyoyi, kaga kuma abu ne na gwamnati, duk abin da za ka yi dole sai ya samu tsari, dole kuma sai ka ba da bayani kan abun da ka aiwatar a gwamnatance. Sai muka yi amfani da ƙungiyar luxury buses, wato motoci masu inganci, motocin safa, masha Allah. So za su yi kan hanyoyi daban-daban guda 22 a kan manya-manyan garuruwanmu. Amma wannan bai shafi ƙananan motoci na ƙananan tashoshi ba. Sannan tafiya tsakanin gari da gari a cikin jiha nan ma bai shafa ba. Su kuma saboda a samu zaman lafiya a wajen shiga motocin, sai ce gwamnati za ta ba da tallafi na rabin kuɗin da fasinja zai biya.
Ta ɓangaren jirgin sama fa, akwai wannan tallafin da kuma jirgin ruwa?
Ɓangaren jirgin sama babu tallafi. Abinda shugaban ƙasa yake dubawa a nan, shi tausayinsa ya tafi kan talaka ne. To ai wanda zai shiga jirgin sama kan baya cikin lissafin talaka na gaskiya. Don haka jirgin sama bai shiga cikin wannan tallafi ba.
Wannan sauƙin da aka ce an kawo kamar ya tsaya a wannan bikin Kirsimeti da sabuwar shekara, ko dai za a faɗaɗa shi zuwa wasu bukukuwa masu zuwa?
Ka san shi shugaban ƙasa kullum duk yanayin da aka zo sai ya dubi yanayin da ake ciki da kuma irin tallafin da zai iya bayarwa. So ana tafiya yana sake duba yanayin da ake ciki da kuma ya ga tallafin da zai iya bayarwa. So duk bikin da aka zo zai dubi halin da ake ciki, sai ya ga tallafin ta ina ya kamata ya bayar a wannan lokacin, sai ya ba da shi. Yanzu za mu je mu ƙarisa sauran lissafe-lissafen don mu samu mu tabbatar an fara.
Wannan abun kamar bai game ƙasa baki ɗaya ba, kuna maganar talakawa, alhali yawanci za ka ga talakawa suna zaune ne a yankunan karkara kuma suna tafiya ne watakila daga babban birnin jiha zuwa kila ƙauyukansu haka.
Yawanci a irin wannan gaɓoɓin tafiye-tafiyen sun fi yawa daga manyan garuruwa, kuma su suka fi nisa, su suka fi tsada, shi yasa aka fara da su.
CTV Africa, nuni da baiwa da al'adun Afirka.